A birnin Tamale da ke arewacin Ghana, ana gabatar wa ɗalibai lambobin Afirka, wato wani tsarin lissafi da aka ƙirƙira a yankin. Wannan wani ɓangare ne na shirin gwaji da aka tsara domin sauƙaƙa ƙididdiga da kuma inganta ƙwarewa wajen amfani da lambobi.
Can you count it like that? Eh? With the African numeral, the children count based
Ta hanyar amfani da lambobin Afirka, yara kan yi lissafi ne bisa la'akari da layukan da ke jikin kayan aikin koyarwa. Amma idan ana amfani da lambobin da aka saba da su, yawancin ɗalibai kan buƙaci zana da'irori ko kuma amfani da yatsunsu wajen yin lissafin. A wannan tsarin kuwa, da zarar ka ƙirga layukan, sai ka samu lambar kai tsaye.
Number straight.
Wanda ya ƙirƙiri tsarin, Amadu Hudu, ya ce zai iya taimakawa wajen magance ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen ilimi, wato rage yawan tsoro ga lissafi, musamman ga ɗaliban da ke fama da wahalar fahimta.
It will make positive impact on
Shekaru masu yawa ana koyar da ɗaliban Afirka ƙididdigar lambobi da suka samo asali daga ƙasashen waje. Sai dai a yanzu ana tattaunawa mai ƙarfi a kan ya kamata makarantun Afirka su fara koyar da yara ta hanyar amfani da tsarin ƙididdigar lambobi na asalin nahiyarsu. Wannan zai haifar da sakamako mai kyau ga yara wajen koyon ilimin lissafi, musamman 'yan mata, domin a wasu lokuta wahalar lissafi na sa wasu yaran su daina zuwa makaranta.
The highest level.
Ɗalibai da yawa da ke shiga cikin shirin gwajin sun ce wannan hanyar sauƙaƙa fahimtar lambobin lissafi ne. Wannan shiri ya samu goyon baya daga Hukumar Ilimi ta ƙasar Ghana da kuma Ƙungiyar Lissafi ta ƙasar. Wannan goyon baya da ya samu ta ƙara ƙarfafa damar da shirin ke da ita a matsayin wani tsari na taimakawa koyarwa. Masu goyon bayan tsarin kuma suna cewa sabon tsarin yana ba da damar ƙarfafa haɗakar ilimin kimiyya da fasaha da lissafi, tare da sake haɗa matasa da gadon ilimi da hikima na Afirka.
It's not like the rote learning we did.
Ba irin yadda aka koyar da mu ba ne. Babu wanda ya taɓa yi mana bayanin me yasa lamba 4 ke wakiltar wannan alama. Haka ma ba wanda zai gaya maka me yasa ake rubuta lamba 9 haka. Amma idan kuka kalli lambobin Afirka da kyau, kuka nazarce su, yaro baya buƙatar tambaya saboda amsar a bayyane take. Zanen layi ɗaya ne da ke nuna lamba 1.
One line, which will simply tell you that this is one.
Wannan agogon bango ne mai lambobin Afirka. Yana taimakon har ma ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, kamar waɗannan mata, su san lokaci cikin sauƙi.
Waɗannan lambobi sun daɗe suna wanzuwa tun ƙarni da dama, kuma ana amfani da su wajen sadarwa tun kafin zuwan mulkin mallaka. Koyar da su zai taimaka wa wannan zamani ya ƙara fahimtar ilimin gargajiya.
Da haka, har yanzu sanin lambobin Afirka bai kai yadda ya kamata ba, kuma wasu masu koyo suna shakkar karɓar sabon tsarin. Masana ilimi na sa ido sosai don ganin ko lambobin Afirka za su iya tasirin samar da sabuwar hanyar koyon ilimin lissafi.